بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi, 2 ga watan Jumada al-Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 22 ga watan March ya 2015. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Suratul Kahfi. Mun tsaya kan aya ta 26, haka ne ko? Ma'ana an gama mana bayanin Ashabul Kahfi, an gama abin da ya kamata a sani dangane da su, an riga an sani. Inda akwai buƙatar wani abin da ake sa a sani da su, da Allah ya faɗi. Ina ba ta fahimci wannan. To za mu tashi kan aya ta 27 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Allah mahaliccinka. La mubaddila li kalimatihi, babu mai iya canzawa ga ainihin kalmominsa. Walan tajida min dunihi multahada, kuma ba wata mafaka kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala da zaka samu. Da Allah ya ba manzon Allah labarin Ashabul Kahfi, dama kafin ya ba da labarin su ya ce shi zai ba shi labarin su bil haqqi. Ba ka nan ba ne ba? Za mu baka labarin su da gaskiya, ba ƙari ba rage. So abin da aka ba shi labarin su a kansa shine da Alqur'ani. To shine sake ƙara tabbatar da shi a nan cewa watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. Ya Rasulullah, ka dinga karanta abin da aka yi maka wahayi na littafin Allah malaci ga shine Alqur'ani. Watlu a nan wurin na ɗaukar ma'anoni guda biyu. Yana ɗaukar ma'ana tilawa da kuma ma'anar attalu. Attilawa na nufin karatu kenan, ka dinga karantawa. Attalu kuma na nufin ka dinga bin Alƙur'anin. In ka karanta, ka bi ka aiki da shi. An fahimci wannan? Domin karatu ba tare da aiki ba, mutum ya karanta Ƙur'ani bai aiki da shi ba, akwai matsala. Sai Ƙur'ani ya zama to hujjatun alaihi kenan, hujja a kansa. So manni guda biyu Allah ke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin ya karanta Qur'ani kuma ya bi Qur'ani ya aiki da shi. Wanda da dama wurare da dama Qur'ani mun san Allah na manzon Allah umarni da karatun Qur'ani. Itlu ma uhiya laka menene? Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Cika karanta abin da aka saka maka daga Allah subhanahu wataala, ka tsaye da sallah. Ina ba ta fahimci wannan. Umarni ne na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani. Allah kuma sai ya ce masa warattilal qur'ana tartila. In za ka karanta Qur'ani, ka karanta shi a natse, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta fahimci wannan. So tunda an ba manzon Allah umarnin karatun Qur'ani, to da ni da kai kuma, na'am, karatun Qur'ani ba mustahabi ba ne wa, farillin farilla ne. Ina.
Ina ba mace wannan. Faqra'u ma tayassara menene? Kaji. Ba ce dole su koyi haddace ba. Haddacewa wannan baiwa ce daga Allah nake ba su Malam Isa. Ina faɗa mace wannan. To wani sai a samu ya haddace izi 50, wani 40, wani 30, wani 20, wani 10. Ina laifi ko da kamar na aka samu izi 5? Akwai laifi ne? Babu laifi. Mata yassara. Ina faɗa mace wannan. Matsalar da ka zo da ƙiƙam ba karatun balle haddar. Ina faɗa mace wannan. Wannan shine matsala. Ka duba yadda Allah ke ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen suratul Namli, an bani umarni an abu da rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu menene an akuna min almuslimin wa an
أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Lutu da mutanensa ko cewa mutane ne wanda shi Annabi Lutu ya musu wa'azi cewa su daina kwana da maza. Fama kana jawaba qaumihi, jawabin mutanensa bai kasance ba, amsar da suka bashi bata kasance ba, illa an qalu, face suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fidda mutanen Lutu daga garinku, innahum unasun yatatahharun, su mutane ne masu tsarkakewa daga ainihin zunubi. Kaga nan wannan Allah subhanahu wa ta'ala cewa fa ma kana jawaba qaumihi, ma'ana duk karatun da ya musu ba su da wani amsa da za su ba da, illa dai kawai aka koma hujjatu shaidaniya. Ya ce fasikanci suke, ya ce iskanci suke yi, sun kasa kare abin da suke yi, sai suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum, a kore su daga ku kore su daga ainihin alƙaryar ku. Kaga babu hujja kenan. Inda akwai hujja me na kora ciki? Sai aka hujja. Kaji mutum na faɗa, yana zagi, yana waye, yana cika baki, ba hujja ne. Yana akwai hujja, shi addini baya da bai da tashin hankali a cikin sa. An fice na karatu? Haka kafiri ma ce aka wala tujadilu Ahlul kitabi. Kaji ko da kafiri zaka yi jayayya da shi a musulunci, to billati ahsan ne, kalmomi masu daɗi masu kyau, ba wani magana zagi, ba rigima ciki. To balle kuma ce da musulmi dan uwanka kuma addinin da ba nawa ba naka ba, to me na rigima, me na tada jijiyar wuya? Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala yake cewa duk lokacin da zai je munazara da wani cikin malaman zamaninsa, shi kullum addu'arsa Allah ya sa wancan din shi ke da gaskiya. An gane karatun? Shi kullum zai je munazara da wani, fatansa Allah ya sa wancan din shi ke da gaskiya, yadda shi Imam Shafi'i zai karu kuma. An gane karatun? To amma kai ko baka da gaskiya dai sai kai ƙoƙari ka samu wal muquzatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabu, sai ka maka kawai. In an ce illa ma zakatu kuma suka ce Allah Allah ya isa. Ai tashi hankali. Allah ya sauke. Suka ce ku kore su daga ainihin garin ku, innahum nasun yatatahharun, su mutane ne masu tsarkakewa. Ma'ana suna masa isgilanci ne wa. Eh, ai kaga su nan masu tsarki ne, a kore su daga garin, su masu tsarki ne, bayan Allah ne na ƙwarai. Isgilanci suke yi, amma ai zancen kuma gaskiya ne. Annabi Lutu da mutanensa ba masu tsarki ba ne ba, masu tsarki ne, bayan Allah ne na ƙwarai, wanda ba su son kazanta. Allah ce fa anjaynahu ahlahu, muka tseratar da shi Annabi Lut da jama'arsa, illa mar'atahu, sai dai matarsa, ita ba tseratar da ita ba. Qaddarnaha min al-ghabirin, mu hukunta ta ta zamanto cikin da su wanzu a cikin azaban Allah. Har ga yi bayani can baya a suratul Hudu da suratul Hijr ko Ba la hajata ila takrar, ba san kama kuma mai ta a nan wurin ba. An tsare da Annabi Lutu don suka imani da shi, amma matarsa ba tsare da ita ba. Tunda menene? Ta yadda da abin da mutanen take yi. Ku gane, mata Annabi Lutu ba ta luwaɗi, ba ta musahaka, ba ta luwaɗi, ba ta baɗago. Me ya mata bala'i? Yadda da abin da suke yi. Ka'ida kuma arrida bil kufr, menene? Kufrun. Yadda da kafirci kafirci ne. Yadda da sabo, to da kai ne mai sabon da ɗaya kuke. In ba ku manta ba, sai na Umar radiyallahu anhu yana khalifa, an taɓa kama mashaya giya suna shan giya. An fice na karatu? Suna shan giya cikin gida kana sun kulle, aka ja kamo su. Amma saka samu wani tare da su, shi bai sha giyan ba, sun ba da shaida sha shi ban da shi, bal ma ranar azumi yake. Sannan masa ya ce to shi zai fara bulala 80. An gane karatun? Eh, bai sha giya ba, kuma yana ma ta ɗau'i man sama yau lillahi ko. Me yasa aka fara da shi? Ai yarda da abin da suke shi yasa zo na tare da su. Da bai yarda ba ya zo na tare da su? Zo na tare da su ba. Allah kare mu da kare sa. Saboda haka ba yi take ba, amma tunda ta yarda da abin da suke yi sai aka hada da ita wajen menene? Wajen azaba kenan. Allah ya ce wa amtarna alaihim matara, muka yi masu ruwan sama na musamman. Shi yasa ce matara, ruwan sama ne na musamman, domin ba ruwan sama wanda ka saba ba ne ba, ruwa ne na menene? Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil menene mandud musawwamat inda rabbik bi ba'id. Ruwan sama ne na duwatsu daga cikin wutar jahannama. Yasa ce wa amtarna alaihim menene matara. Allah ce fasa'a matarul munzarin. Amma ko wannan ruwa da aka yi wa wanda aka yi masa gargaɗi ba su ji ba, wannan ruwan ya munana. Munzarin wanda aka yi wa gargaɗi, munzirun masu gargaɗi. Haka ne? Ha? Ban ji ba. Haka ne ko ba kan ba ne ba? To ku bani aya. Taharraku ya ibadallahi. Aha. Ya qadi. A dawo alƙalin musawaka ko? Aha. Wa sallallahu. Aha. Yau shine suratul Safat. Innahum alfu aba'ahum dalin fahum ala athari menene? Saka ya walqad dalla qablahum menene? Fihim fanzur kayfa kana aqibatul munzirin. Arsalna fihim munzirin. Mu aika musu da menene? Masu gargaɗi. An ce munzirin ne tunda akan sa aikin ya fada. Su wanda aka tura din ce fanzur kayfa kana aqibatu menene? Munzirin. Munzirin da munzirin. An fahimci karatu? Allah ya samu dace. Qul alhamdulillah.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce qul alhamdulillah ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sana amincin Allah ta tabbata akan bayinsa waɗanda ya zaɓa. Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shine mafi alkhairi ko abin da suke haɗa Allah da su? Nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala ce, manzo Allah ce qul alhamdulillah, ka ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Malaman tafsiri sun kasu gida biyu kan me dalilin cewa manzo Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah a wannan wurin. Wasu suka ce Allah ya ce masa ya godiya ne yadda Allah ya halakar da kafiran da aka ba mu labarinsu, aka tsere da ainihin mu'mine da bayan Allah na ƙwarai. To duk inda aka halakar da kafirai sai a gode wa Allah. Faqudiya dhabir alqawmi alladhina zalamu menene la rabbil alamin lanami kenan. Allah ce aka halakar da azzalimai, to godiya sai ta tabbata ga Allah ma da cin dukkan halitta. To su kenan wannan cewa qul alhamdulillah yana da munasaba da karatun da ke a baya. Allah ji kansu da rahama, Allah gafarta musu, Allah ba su lada. Zance na biyu wanda kuma shine mafi ƙarfi, cewa wannan qul alhamdulillah bai da munasaba da karatun ba. Allah na son ya ba da dalilan tauhidi ne wajen guda 10 a jere. An fashe na karatu? Dalilai ne zai ba da kan tauhidi wajen guda 10 a jere. To shine za a buɗe abin da godiya ga Allah da salati wa annabi yadda ake fara huɗu ba. An gane karatun? Suka ce daga nan aka samu ma duk inda za a fara huɗu ba ko za a fara littafi, to sai a fara godiya ga Allah, a yi salati ga manzon Allah, sannan sai a kawo bayani. To wannan ya fi ƙarfi insha Allah ta'ala. Qul alhamdulillah, kace dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci Allah ta tabbata ga bayansa zababbu wanda shi Allah ya zaba. Su waye bayansa zababbu? Na'am, annabawa da kuma da shugabanni? Wato, shaka ce shugabanni cikap. Aha. Allah eh? To, ai shi ne annabawa da manzanni. Abdullahi da Abbas ya ce sahabban manzan Allah masu shiga shi. Dan su ma yadda aka zaɓo shi manzan, to su ma zaɓo su aka yi. Abin da saka duk cikin gudun ba sabi ko ɗaya ba ku da qualities ɗin ne. Eh, abin sai da qualification. To ba wanda ya cika wannan ƙa'ida cikin mu, shi sa ba zaɓo shi aka kashe wancan lokacin ba. Ku yanzu da ku aka kuka yi da tare da manzan Allah, kaf a matsala ya samu. Tun da ya ce ka yi sai ka ce to wai da gaskiya manzan Allah da gaskiya ka bai. To ga sai aka zaɓo mai wanda yake da ya ce su yi sai su yi. Kai, ban daɗe makaranta makaranta man larabcin nan. Malam da Allah ta ne addu'a akan neman aure da nake da yan majalisi. To in Allah in akwai alkhairi cikin Allah ya baka. In ba alkhairi Allah ya rusa ya baka wanda tafi alkhairi. Ba ku son wannan addu'a ba. Ba ku son wannan addu'a. Na rasa dalili. Wannan shi ko shine addu'a mai kyau. Ina amfani bari bare. Na? Ba amfani bari bare. Ka je ka liƙe wa yarinyar mutane a ce ba za a baka ba, ka ce a kai dai dan Allah, dan son manzon Allah, dan a Taura da Injila, dan Zabura, fi su Ibrahima. Kashin da kuma bala'i ce gare ka. Sai a baka kawai sai da ji labarin kayi nan. Allah ya sauke. Menene?
To mun gane ba ni.
Ya?
Na ji ya ce a taitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli wa azizu.
Aha. To na gane karatu, to na gane karatun. Cewa ya ji a titu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, na ji na samu manzon Allah yana sallah wal jawfi azizun ka azizul marjal ko min al buka. Sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, amma kukan da yake yana shisheka, kai ka ce ruwa ne ke tafasa akan a cikin tukunya, yadda yake kuka a cikin sallar. An An fice na karatu yana shishsheka haka nan don tsoron Allah. Kai ko ka taɓa sallama kana kuka? Wannan ga muku wani ya taɓa gaya ma a Makka, a Makka ya ce mun ga ta ma na ce na'am. Na ga liman na ta kuka, ko lafiya? Allah bai wai shi abin ya rabu shi ko lafiya ko wani shi ne mutu ko aka yi dan shi bai taɓa yi ba shi da yake kuma bai kasa su ba a yi. Da kaga dan Najeriya ya kuka, matar shi ce ta rasu. Eh, matar shi ta rasu, kana mai taza ce kai ai hajiya, ai tsakaninmu da hajiya. Allah ya sauke. Allah ya gawata mana zalubin mu. Allah ya kara mana imani. Kana sha me kace? To Allah ya kara mana imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shine addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kwambinta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kawo mana ƙarshen wannan bala'in. Allah kawo mana ƙarshen wannan bala'in. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai ba kuɗi gare su ba, su kuɗi gare su ne. Da ya ce su bari sai su bari. In ya ce mutum ya je kashe ubansa zai kashe shi. Na mata mu ce wannan. Eh, matsalar ne ya ce lokacin da suka yi tafiya, wani wanda aka sa musu jagora ya ce to zai haɗa wuta kowa ya shiga ciki ke faɗa. A za su faɗa ai. Wani ce kai jama'a a ja tafi manzo Allah tukun. Ba faɗa wutar ita ce matsala ba, a'a manzo Allah ya yarda ko bai yarda ba shine matsala. A ja tambo shi ya ce a faɗa to a faɗa, ba sauran bayani. Illa kai ne ma. Kai ni ba gaskiya sun nan ne dai haka ne dai kan wallahi ne dai zan yi ritaya ne. Saboda haka ibadin ladina istafa ya hada da manzannin Allah da mala'ikun Allah da ainihin sahabban manzan Allah, tunda dukkan su zababbu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala al-alamin. Dan menene? Dhurriyatan ba'daha wallahu ish alim. Ina ma ta fahimci wannan. Sai ce to ka ce godiya ta tabbata ga Allah, sannan amincin Allah ta tabbata ga bayan Allah zababbu. Kaga wannan ayar sai ta zo ma daidai da wata aya a wata sura can ina hanginta yanzu. Wace aya ce? Aha. Qul alhamdulillah menene? Ayati fatarifuna. A ba ta bace ba. Allah ba da lada. Wa salamun walhamdulillah rabbil alamin. Ita ce suratul Safa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Kaga ibadil ladzina istafa su ne mursalina. Kaga da karatu? Salamun ala ibadi alladhina istafa. To sai ka je safa sai ta ce ma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An gane karatu? Allah ce Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shine mafi alkhairi ko abin da suke hada Allah da shi? Yana makwatantuwa ne? Bai makwatantuwa. Allah shine biyadihi alkhair. Eh, alkhairin ma gaba ɗaya hannunsa take. Shine mahallicin alkhairin, shine mai alkhairin. An fahimci wannan karatu? To zai jero dalilan tauhidi yanzu. An riga yi mukaddama, an gode wa Allah, ai salati ga manzanni, to ga dalilan tauhidi. Kuma waɗannan dalilan kuma aqaliyan ne ba naqaliyan ba. Kasa akwai dalili wanda ke naqaliyan, akwai kuma aqaliyan. Akwai dalili wanda ke naqaliyan shine wanda za a cirato daga littafi ko manzon Allah ya ce kaza. Aqaliyan kuma wanda ko duk mai hankali zai iya gane shi ko ba jami'a aya ba. An gane karatun? Sai Allah ce amman khalaqa samawati wal ardh, wane ne ya halicci sama da ƙasa? Na'am. Ba sai ka ba da ansa ba ai. Amma ka da ta ansa dama fiye da wannan. Ko dai tambaya yake cewa wa halicci sama da ƙasa, ko kuma a'a yana tabbatar ma ne. Amman khalaqa samawati wal ardh, shin yanzu wanda ya halicci samai da ƙasai? Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, ya saukan muku da ruwa daga sama. Fa ambatna bihi hadayika, muka tsirar da ainihin lambuna Da wannan ruwan za ta bahaja masu burgiya, masu ban sha'awa. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ai ba ku iya tsirar da ainihin tsirran da kuma itacen. A ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abin bauta tare da shi wannan Allah ne wannan aikin? Bal a hum qaumun ya'dilun, su dai mutane ne kawai wanda suke ƙoƙarin su haɗa Allah da wani wanda kuma ba su haɗuwa. Kaga sai ya fara da abin da fi komai girma, ita ce sama. Abin da ɗan adam ke iya gani da idonsa ba mai girman sama, ko akwai? Babu. Amma abin da baka iya gani da idonka, akwai abin da bai sama girma ko? Me shi? Na Allah shi gane? Kursi farko ma tukun kan ma a je wajen al'arshin. To sai ce amman khalaqa samawati, shin yanzu wanda ya halicci samman nan guda bakwai da irin ayoyin da ke cikin sammai din, ga taurari, ga rana, ga wata, ga iska, ga mala'iku, ga ruwa can zaune a saman, ko ba ruwa a ƙasa akwai ruwa a saman. Ya ka fara kwararar da na saman, in ba a sa masa geji ba kuma na ƙasan ya cike duk kowa ma ya ta ya ƙara gaba. Wanda ya halicci wannan sammai wal arda, kuma ya halicci ƙasa, ga ta nan shimfiɗaɗɗa iyaka ganinka, kuma shimfiɗar da babu irinta. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Ƙasa ce ya ce shimfiɗa ta muka yi, madalla da gwanayen shimfiɗa mu sun mu Allah. Haka ya ce. Ga shimfiɗar shi nan, kai ka yi taka magani. Ruwan sama ya zo, wa zai da tashi shimfiɗar? Na'am, shimfiɗar satin da ake ruwan sama ta wannan ta wai kada ta jike. Kai takawa taka shimfiɗa tana tsuwa kuma ta tsuwa tashi ba wanda ya shimfiɗa ya halicci ƙasa ga ta nan iyakar ganinka. An fashe na karatu kuma har alƙiyama ba za a cika ta ba. Eh, a turawa sun riga sun binciko, an gano cewa nan da shekara 20 duniya za ta mutane kaɗan. Yan iska ne, ƙarya suke. Ta mutane kaɗan a ina? Har yau inda ba kowa a faɗin duniya ya fi inda ake rayuwa yawa har yau ɗin nan. An fashe na karatu? To wanda ya halicci wannan sama da ƙasar, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, yake ta saukar muku da ruwa daga sama a lokacin da kuke da buƙatar ruwan, kuma ya saukar da ruwan bi qadarin. Eh, wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. A saukar da shi da awo da ma'auni a lokaci guda, da shinkafa da masara a masu ruwa, kuma kowa ba shi daidai ruwan da yake buƙata. Wa ke sarrafa wannan ruwan? Ruwan da shinkafa take buƙata da masara ke buƙata duk ɗaya ne. In aka wa masara ruwan shinkafa ta gama yawo. To ranar yaushe ake ruwan masara da damina? Asabar da Juma'a da Ladi, sai a yi ta shinkafa Talata da Laraba, duk rana guda ne, amma kowa sai a bashi daidai abin da yake buƙata. Wa anzala minas sama'i ma'an kenan ko? Bayan nan fa'ambatna bihi hada'ik, da wannan ruwan sai muke tsirar da lambuna. Alhadika shine lambu wanda ke da shinge, shi ake cewa hadika. Idan lambu bai da shinge sunansa bustan. An fashe na karatu? In yana da shinge shine hadika. To ce fa'ambatina, da ya zo wajen magana, ka dubi yadda ya giro zancen da kamar yana magana wani wanda bai nan ne. Khalaqa samawati wal ard wa anzala lakum menene minas sama'i ma'an. To da aka zo tsirarwar sai ya dawo da cewa to fa ambatna bihi, mu ne muka tsirar da shi. Idan ba mamaki wani ce to ni ma yana ruwan ya kan rufi ya zubo ruwa kasa fiya, ce ni ma na yi ruwa. To ambatna bihi, tsiro da naka magani. To na'am, zai yi a tsira? Bai yiwa. Fa ambatna bi hadaik, mu tsirar da ainihin lambuna za ta bahaja masu ban sha'awa. In ka shiga lambu sai ga abin ya baka sha'awa, ko ba ka nan ba ne ba? Yau me yasa ga tura su ba su ruwa da fulawa ko da gidajensu ne? Domin kallon fulawa na ƙara ƙarfin ido. Ko in baka san wannan karatun baka san shi a yau. Fulawa ba Kai kanan kalle shi haka nan, kana nan kalle shi haka nan, yana ƙara maka ƙarfin idanunka. To shi nan Najeriya shi ba ta ƙarfin ido yake ba, cikin ma ya cika tukun. Da shi za ka kaga shi duk ba kada ka bashi da labarin fulawa shi a samu dai ciki cika. Eh, ni'ima ce cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala. Yasa ce za ta bahaja mai ban sha'awa. Sai Allah ya ce ma kana lakum an tumbitu menene shajaraha, kuma ba ku isa ba, kuma ba ku iyawa ku tsirar da ainihin shuke-shuken da kuma bishiyoyin. In kuma ana iyawa, bismillah, ayi mu gani. Ana iyawa ne? Yo ko kajin da ake cewa kajin turawa, duk abin ba shigantaka ba ne yo? Shigantaka ne. Ka ɗauko kazar Allah, ka ɗauko ta bature, ka riƙe sa hannu ma ka gani, kai da gani ka san wannan tafi wayo. Ta Allah ba. Kuma saka suka gani. Ka saki kazar Allah, ka saki ta bature. Ta Allah kan ka kamo ta saka sha wuya, sai ta baka aiki. Amma wannan nake sakariya ce, domin ba aikin Allah ba ne ba direct. Wani ya shiga yayi wani sai yadda dabara, kana suke ta nan ma can ma sai ka kamo ta kawai shikenan. Kullum ma ka yi ta ba ta zuwa ko ina, sai da nufu haka nan kuma ba daɗi, sai dai ta cika ma baki kawai ka ci. Amma wancan ta daɗi, don ba za a taɓa haɗa aikin Allah da na ba har tashar iyama. Sai za a ce a ilahun ma Allah. To yanzu wanda ya duk waɗannan ayyukan a ce akwai wani abin bauta tare da shi? Shi wani abin bautan me ya yi shi? Ya nuna mana abin da ya yi wanda ya cancanci abota masa. Allah ce bal a'a hum qaumun ya'dilun. Su dai kafirai mutane ne da ke neman ne darkake su. Wannan ƙira'a guda biyu shine kuma zai baka hukuncin da zaka yi tsayawa cikin ayar. In ka karanta fanzuru kaifa kana aqibatu makrihim anna damarnahum, baka iya tsayawa akan makrihim, domin anna a wurin sai ta zama to khabaru kana. Khabaru kana ba ce fanzur kaifa kana ba, to anna din zai zama to khabar din kana din kenan. Amma idan ka bi kira'ar inna damarnahum, to zaka iya cewa fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, kai shiru kace inna damarnahum qawmun ajma'in, domin inna sai ta zama ta istinaf ce. Kowa gane karatun nan? Ɗaliban liga da sun gani abin da ake nufi. Ina fatan fahimci wannan. Imam Ibn Kathir al-Makki da Imam Nafi al-Madani da Abu Amru ash-Shami dukkan suna karanta shi da inna dammarnahum. An fahimci wannan karatu? Inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Sauran malaman kira kuma suna karanta anna dammarnahum, muka darkake su, wa qaumahum da mutanen su, ajma'in ga baki ɗaya. To ya aka darkake su ne wai? Darkaken da aka yi musu ya aka yi? To sai kuma suratu Hudu sai ka sha labari. Ba samu da ba ne ba? Falamma jaa amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizyin minni inna rabbaka huwal qawiyyul aziz wa akhadha alladhina zalamu fa asbahu fi diyarihim ka'an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li Thamud. Kaje da aka kenan. Allah ce da azaban mu ta taho sai muka tseratar da Annabi Saleh da wanda suka imani da shi da rahama daga gare mu, muka tseratar da su daga kunyata a wannan ranar, domin shi Allah qawiyul aziz, mai ƙarfi ne gagararre, ya nuna ƙarfinsa da gagararsa, ya halakar da su, ya tseratar da ainihin na Allah. Daidaita abin da bai daidaituwa, so suke a ce dole 1 plus 1 is equal to 3, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko a arithmetic ne, ko a mathematics, ko a menene ma, ko a wai aljabra, ko wai to ko a ina ne ma dai, 1 plus 1 is equal to 2 har tashin al'iyama. To su kuma so ake waya ce 1 plus 1 is equal to 3, ya ce ba zai yiwu ba. Balum qaumun ya'dilun. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru. Kaji ko? Kafare ƙoƙari suke su hada wani da Allah malicin su, suna haɗuwa ne ba su haɗuwa. Afa man yakhluq kaman la yakhluq afala min yanzu sun hali yanzu wanda ke halitta a hada shi don da bai halicci komai ba, ba ku da tunani ne?
Kaga wannan yanzu ta tabbatar ma cewa lalle kan Allah shi ce abota masa ko? Dalili ce karara, ba mai iya musanta wannan dalilin. To an karanta dalili biyu? Yace amman ja'ala al-ardha qararan, ko wannan wanda ya sanya ƙasa ta zamanto matabbata wurin zama, waj'ala khilalaha anharan, ya sanya ƙoramu a tsakanin ƙasar, waj'ala laha rawasiya, ya sanya wa ƙasar turaku, waj'ala bainal bahraini hajiza, tsakanin tekuna guda biyu kuma ya sanya kangiya. Lokacin da malam ke karanta za ku ganin wurin ya dan tsaya koma. Me ya faru ne? Shagewa? Mura ce? To me jawo mura? Ba me? Ba kaya. Ba cin kaji. Ina kai wani magana, kuna ganin kamar wasa ne. Wallahi yana da fa'ida. Jiya Zaria muka kwana, mun je karatu. Kaga kana nan. Muna gama sallah zuwa ka dan ƙara taba karatu haka nan, kamar ma ka ce addu'a kada ta yi, kada ta yi. Malam ba sai ga shagali ba. Muka yi hani'an mari'a. Kai, yau mutum na samun irin wannan malam, ba dole ayyuka sun fito a lahiya lau ba. Billahi allazi. Aje a tangaran. Da na dan tashi da wata ƴan murmura haka na malam, sai na ji kawai kila a malam. Hawa malam, garin zari na nesa. Amma mun zuwa yau wani da kai. Ba Allah ma kake ba, in kwami kake. Allah ya sauke. To Allah ya ce, waja'ala baina bahraini ko hajiza, ya sanya kangiya tsakanin tekuna guda biyu. A ilahum ma Allah, shin akwai abin bautawa tare da Allah? Bal aktharuhum menene? La ya'lamun. A'a, mafiyan mutane dai ba su da sani ne. To dubi yadda yake aya ce, amman ja'ala al-ardha qarara, shin wanda ya sanya ƙasa tabbatatta? Me ma'anar tabbatatta? Tsaye take, ba ta motsi. Ku yi daka a kai, ko? Ku yi shuka a kai, wasu ma su buga bal a kan ƙasar. Tana na iya gani, kuma kan ruwa take shimfiɗewa. Kan ruwa take shimfiɗe ƙasa ɗin nan. Wato in ɗan adam na iskanci, kan Allah ya shi ne. Ƙasar kan ruwa take zaune. Shi yasa duk inda aka tauna ƙasa sai samu me? Ruwa ƙasa. Kan ruwa take zaune, in ga malam zulundum, kuma ruwa ne ya gewaye ta ta ko'ina. Amma Allah yana ta motsi don ku ji daɗin rayuwa. Inda tana motsawa, malam ya saka tashi karatun nan, shi da zuwa gida, sai Allah kai bayan sallah su ba gobe. To ana zai dinga tafiya ina haka, kaga sai faɗi sai tashi, sai Allah kai bayan sallah su ba daga gida. Nan da Jabiri. Amma kyauta ya zo muku da ƙasar, ya ce ta zauna, ta zauna. An fashe na karatu? Kuma ƙasar ba wai kuna raye kaɗai take da amfani a gare ku ba. Alam naj'al al-arda ahya'an, kaji. Ɗauke take da ku, kuna raye ta ɗauke ku a bayanta, kun mutu ma ta ajiye ku cikinta, ta rufa muku asiri. Yau in ba ta karɓe ka ba, ba mushe za ka yi ba? Ka kama wari? Allah ya baka ajiya ta ajiye, alkiyama ce miƙo ta turo ka. Allah shi kare. Har kuma wani ya ce Allah shi kare. Bai za ka kare? Ai ba wani karewa nan wurin. Za ta turo ka alkiyama. Eh, inda wannan shine karewa, to ba ke karewa nan wurin. Ajiya aka bata ma za ta turo ka. Yawwa, don kuma shirya. Waja'ala khilala anharan, sa'annan ya sanya a ƙoramu khilal, wato ma'ana nake nufi da khilal a tsakiya, da ka dan tafiya kaɗan sai ga ƙorama, sai ga gulbi, sai ga rafi, ko ba kana ba ne ba? Cikin dajin Allah inda ba kowa, da ka dan gangara sai ga rafi. Waye rafin? Da ka dan wuce can gaba sai ga ƙorama. Waye ƙoramar? Allah. Me yasa? Inda ba kowan, ko da wata za a samu kowa, to ba sai sun wahala ba, ruwan na yana jiran su kan zo. In makiyayi ne ya yi kiwo, ya kiwo, kada hankalin shi ya tashi, ina za a sha ruwa, ya gangara, zai samu ruwa na jiransa.
Shine waje khilalaha anhara. Kuma nan ƙoramun ruwan da ake sha a cikin su kuma Allah ya sa su masu wadatarwa ne, masu gamsarwa. Idan kana jin kishirwa, ba abin da zaka sha ka wadatu sai ruwan. A'a, ni kuma Five Alive, kada ku yi magana, ku bashi Five Alive, ku bashi. To mai sanyi nake so, bashi, bashi ya shanye. Eh, bizin ta sai ci a miƙo mana ruwa, sai ya hada da ruwan, baka ba ƙarya yake, ba zai samu nutsuwa ba. Afara'aytum ma allazi tashrabun, antum anzaltum, shikenan. Amma in kana son ka gane karatu sosai, samu kuɗi ka je Lagos, ka je wajen teku, za ga tekun guda biyu ne. An wace na karatu kuma kusa da juna haka suke. Amma idan ka ɗebi ruwan wannan ka zuba a wannan, ko matsa ba za ka yi ba, wannan zai dawo da ruwan. Eh, ni na gaya maka nan, ka je dan ka gane tari ko gaske tari. Da ka ɗebi wannan ka zuba, ko kan ka mai da hannunka ya koma a gabanka. To wani mala'ika ke mai da shi? Na tun da mai tekun ya ce ya sanya hajiza, to kun fa kunu shi. Marajal baharain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ga su dai haɗe, amma menene? Bainahuma barzakhun, an sai katanga tsakanin su. Katanga, not man made barrier, artificial barrier, ko mun ce natural, kai, natural barrier, natural. Ba wai gwamnati ce ta ce to za mu gina menene mada tsakanin wannan, a ba ka iya ganin kangiyar da idanunka. Allah ne kange su. Me yasa ya haka? Domin shi ɗaya wannan ruwan na shayuwa, wannan kuma ruwan gishiri ne. In za a bari su shiga juna, mai ruwan gishirin nan sai bata wancan. Hikima kenan. To in wannan ya bata wancan kuma, to me za ku sha? Babu. Na ce to kai, kada ka shiga cikin wannan. Shi kenan ya bi. To da Allah, duk wanda bai nuna ce Allah shine Allah ba, duk wanda ya ga teku, ko batu da ya ga teku, ya sa akwai Allah. Sai dai ce to something natural, something natural. Ce to ai natural ne shine Allah da baka yi baka gane ba, shine natural din. To shine Allah ya ce a ilahum ma Allah, yanzu akwai abun bauta tare da Allah wanda ya waɗannan ayyuka din? Bal a aktharuhum la ya'lamun, mafiyansu dai ba su da ilimi ne, jahilai ne shi yasa. Na'am.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Allah ce amman yujibu mutarra idza da'ahu, wane ne wanda ke amsar addu'ar wanda ya rasa yadda zai yi idan ya roƙe shi? Wa yakshifu su, kuma ya yaye wahala da duk matsalar da ake ciki. Wa yaj'alukum khulafa al-ardh, kuma ya sanya ku masu maye gurbi a bayan ƙasa. Waye wannan? A ilahum ma Allah. Wai yanzu har yanzu dai ku gari karatun ma akwai abin da za a hada tare da Allah za abin bauta? Qalilan ma tadhakkarun, a kadan ne dai masu wazantu a cikin ku. Allah subhanahu wataala tun yana ba mu dalilai haka nan na halittunsa, sai ya dawo kanmu mu da kanmu yanzu. Sai ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, wane ne ke karɓar addu'a wanda ya rasa yadda zai yi? Muttar. Imam Sidiyu ya ce huwa man la hawla lahu wala quwwata. Eh, shine wanda ba sauran dabara, komai ya kare, ba duk wani mai taimako ma ya gaji, ba mai iya komai kuma yanzu sai wa? Sai Allah.
A lokacin da ka shiga wannan halin da ka daga hannu, wa ke karɓa addu'arka? Allah. To kowa ya gaza, shi yana iya hawa. Ba ya nuna shi ne Allah ba? Ba ya nuna shi ne abin da za a bautawa ba? Ya ma fa da ka'ida za da ahu idan ya kira shi. Wannan mutarru wanda zai kira Allah, Allah ya karɓa masa, kuma cikin adalcin Allah, ko da kafiri ne kuwa. Ko da kafiri ne ya shiga halin la haula wala quwwata illa billah, in dai daga hannu ya kira Allah, Allah zai ansa mai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Ibn Majah suka rawaito, Imam Albani ya hassana hadisin. Manzo Allah ce salatu da'awatin mustajabatun la shakka fihinna. Addu'o'i guda uku ana karɓar su ko shakka babu. Da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta. An zalunce ka wajen aiki ne, a gida ne, a gona ne, a kaza, a kaza, a kaza ne, a makaranta ne, ko ma dai a ina ne aka zalunce ka, da ka daga hannu kai addu'a, Allah zai karɓa. Sai ce wa da'awul musafir, addu'a matafi, addu'a matafi Allah na karɓar sa. Ce wa du'aul walid ala waladihi, addu'ar da mahaifi ke yi akan ɗansa. Duk waɗannan guda uku ka kalla dukkan su muttaru ne, kowanne cikin su muttaru ne, shi yasa Allah ke karɓa addu'arsa. Shi dai wanda aka zalunta, don me yasa aka zalunce shi? An fi ƙarfin shi, bai da yadda zai yi. Da yana da zai yadda zai kan koma da bai sai zai wa kanshi magana wanda dame shi. Da matan da ya koma halin mutarru ba yadda zai yi, to yana daga hannu Allah zai karɓi addu'arsa. A wata riwaya ta hadisi Anas dan Malikin, Allah ya ce la arudduhu walau min fammi kafirin. Imam Albani kuma ya inganta wannan riwaya din. Ya ce in dai mutum ya kai wannan halin na rayarsa yadda zai yi, to ban mai da addu'arsa ko da kafiri ne. Me yasa bai mai da addu'arsa ko da kafiri ne? A lokacin da ka saki kowa ka kama Allah, yanzu ka me kenan? Ikhlasi kenan. Shin ba abin da yake kamar ikhlasi. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idza kuntum fil fulk wajarayna bihim birihin wa farihu biha wa ja'ahum al mawju min kulli makanin. Saka ya da'u Allah mukhlisina lahu ad-dina. Aha, haka ya min hadhihi lanakunanna. Magana musulmai yake? Suratu Yunus ce, magana kafare ce. Cewa shi ke tafiyar da ku a cikin teku da akan tudu. In kuna cikin teku iska ta taso, jirgi ya kama tangal tangal za a kibe gaba ɗaya, sai a koma sai a kira Allah mukhlisina lahu dina. Ana matsarki addini ga Allah, ya Allah ka kuɓutar da mu, za mu gode ma, ba za mu shirka ba, kuma sai ku kuɓutar da su din, kuma kafirai ne. Dan menene? Sun shiga halin muttaruna, sun zama to kowanne cikin zama muttaru. An fashe wannan karatu? Haka idan ka duba addu'ar matafi, matafi ko kana so ko baka so shi ma muttaru ne, domin yanzu ba kowa nashi kusa da shi. An fashe wannan karatu? Kuma bai samu abincin da yake so, ko yana samu ne? Bai kwana a inda yake so, ta shi ma ya shiga cikin halin ba yadda zai yi, la hawla la quwwata illa billah. Shi yasa shi ma ya daga hannu sai aka bi addu'arsa, sai zaman to amma yujibu mutarru idza da'ahu. Sai addu'ar mahaifi a menene? Akan wa? To ku lura da hadisin su ce wa du'awul walidu ala waladihi, bai ce wa du'awul walid li waladihi ba, ala ya ce. A ka'idar shari'a in aka ce da'a lahu, to da bai ke da da'a alaihi. Da'a lahu addu'a mai kenan? Alkhairi kenan. Da'a alaihi ba mummuna addu'a. Ta ce wa du'aul walidu ala waladihi, mummuna addu'ar da mahaifi wa ɗansa Allah na karɓa. Dan menene? Dan shi ma irin san da yake wa ɗansa da yadda yake tausayinsa, to an kai shi kwano, an kai shi bango, shi sa zai mai mummuna addu'a, shi ma shiga menene? Mutarru, shi ma ya rasa yadda zai yi. Yasa to da mai mummuna addu'a Allah sai karɓa. An fashe wannan karatu? To amma yujib mutarru idza da'ahu, waye yake karɓa addu'a wanda ya rasa yadda zai idan ya riƙe shi? Waye shi ba so ya yaye kuma duk halin da ake ciki sai Allah. Imamu Ahmad ya rubuta hadisi a cikin Musnad ɗinsa, wani zai samu manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ila ma tad'u? Manzon Allah, zuwa me kake kiran mu ne? Kiran ka na zuwa ga waye?
Yace adu ila Allah wahdahu alladhi idza massaka durra fad'awtahu kashafa anka. Ina kira ne zuwa ga Allah makaɗaicin sarki, wanda idan ka shiga matsala da ka roƙe shi sai yayi ma. Kan mahallu shari kenan ko? Da ka shiga matsala ka kira sai menene? Sai yayi ma. Wallazi idza asabaka sannatun fad'awtahu anbata lak. Allah da nake kira zuwa gare shi shine Allah da ya zamanto idan ka samu fari, aka samu rashin ruwan sama, da ka roƙe shi sai ya saukar da ruwan sama din, sai a samu amfanin gona. To ya Rasulullah, ausini, to amma wasici, ya Rasulullah, na ji wanda ake kira zuwa gare shi yanzu, to amma wasiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ce masa, ya nemi masa menene? A mai wasiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, la tasubbanna ahadan, kada ka kuskura ka zagi kowa. Zagi ba? Na'am, kowa kada ka zage shi. Wace to za ta malam ko mata ta ce a ahadan, ya ce ai mata kana cikin ahadan ko ajalin musamman kenan. Sai Allah ce wa inna kathira minan nas, amma da yawa daga cikin mutane, bi liqa'i rabbihim, dangane da haɗuwa da Allah, a ce in an mutu za a tashi har ai bayani, la kafirun, da yawa sun kafirce ba su yadda ba. To in man da kafirci, me zai sa ma shakka akan cewa za ta da kai? Na'am, kana shakka kan an halicce ka ne? Eh?
Babu.
Yanzu cikin muna wanda ke shakka cewa Allah ya halicce shi? To me zai sa ka yi shakka wanda ya halicce ka daga babu, empty, ba ka ba alamar ka, kuma sai samar da kai, har ma gida ke gare ka yanzu ana cewa gidan alhaji wane. Na'am, to me zai sa ya gagare shi dan ka mutu kuma ya tada kai, in ba dan kafirci ba? Allah ka shirya da mu shi na addini. Mun cimma lokacin mu, insha Allah za mu tsaya haka nan. Idan Allah kai rana ta yau ba za a tambayi lugga ba, sai ku saki jikin ku, ba tambayar luggan Allah kai mu ta isa haka nan. Eh, za mu ci gaban Allah sa yadda. Kafa kira sallah, akwai wani wanda ya ma wata tambaya da muka fita tashi karatu nan satin da ta gabata. Bayan mun fita waje man tambayar, to sai daga tambayar za ta amfani ɗaliban ilimi, sai shi ya haƙuri ya bari sai yau a faɗi, kowa ya ji, kowa ya ƙaru. Tambayar da ya man shine, wai shi ƙur'ani ina ne daidai rabin ƙur'ani a yawan kalmomi? Na'am, a yawan kalmomi wace kalma ce ke tsakiyar ƙur'ani nan in ka karanta ta ka zo rabi? Kuma haka nan a ayoyi ma, a ina ne idan ka zo ka zo rabin ƙur'ani daidai? To sai na ga tambaya za ta amfani da ɗaliban ilimi yayi ko a bari sai yau kowa sai ya ji, kowa sai ya ƙaru. A kalmomi kana zuwa rabin ƙur'ani daidai ne in ka je cikin suratul kahfi, wal yatalattaf wala yushiranna bikum. To kan.